أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah ka ba mu albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa a yi mu dan Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da ke tafiya, mutane suna ta yawan bugo huska, suna ta yawan bugo waya, suna tambayar mafarkin huska. Ita huska, kamar yadda Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, a cikin harfi da yake magana a harfin wawi, babi na da yake magana akan ainihin huska wajen shafi na 369, abin da yake magana ita huska, idan mutum ya mafarkin huskarsa ko ya ga fuskarsa misali ko a madubi, ko kuma dai wani ya ga fuskarsa ya gaya masa fuskarsa ya ganta cikin natsuwa, cikin annashuwa, cikin farin ciki, to alhamdulillah ana nuna yanayin halin da shi mai fuska yake ciki kenan. Idan mutum ya ga fuskarsa cikin annashuwa, cikin murmushi, to Allah da halinsa, kuma yana cikin halin kunci, to nan gaba kaɗan zai samu warwara. In kuma ana cikin watan kamar ganin huska kamar mummunan huska, ko kuma kana cikin yaƙuna huska, ko kuma kana cikin ɓacin rai, mutum ya ga huskarsa haka ko wani ma mafarkin haka, to wannan yana nuna lallai za a shiga cikin wani hali. Ko da a yanzu ana cikin watan jin daɗi, to za a shiga wani hali na rashin daɗi. Allah ya sauke, sai a yi ta addu'a. Wallahu a'lam.